Saboda ka cikin lokaci sai ƙarya ta yaɗu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to wannan mutum shine ake masa wannan azabar a ranar gobe kiyama. A wancan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabbai wannan abin da ya faru tsakaninsa da mala'iku da abin da ya gani, ba lalle su fahimci wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, rajulun yakdhibu al-kadhba fatuhmalu anhu hatta tablugha al-afaq, ba lalle ne su fahimci ta da wuri ba. Amma yau gashi muna gani. Cikin abin da ya kamata in ja hankali a kansa da wannan munasaba shine a kwanan nan ana ta yada wata magana wanda ba ta da source, ba za ka ce ga inda aka samo ta ba, wanda yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya hana a gina wani abu a kansa, a ga magana ba a san ko ta, shine an tusibu qauman bi jahala, shine bi jahalan da muka yi magana akan ta ka'ida ta farko. To ita wannan magana ba a san ma daga ina take ba, ta ana yada ta cewa wasu malamai sun haɗu da gwamnatin Kano, sun zauna sun tattauna, sun gabatar da ƙuduri na cewa a hana mata tuƙi a Kano. A shekaran jiya ko a jiya ake nuna min takardar, a jiya ake nuna min takardar, ana yada ta cewa an zauna a ciki haddani, an faɗi sunana, an faɗi sunan wasu malamai da wasu waɗanda suke tare da gwamnati. Aka ce an zauna an gabatar da wani bil gaban gwamna kan cewa lalle gwamnatin Kano ta hana mata tuƙi a cikin Kano. Ana ta yaɗa wannan maganar, har ma ni aka yi quotation ɗina cewa, aka yi quoting ɗina cewa na ce gwamnatin Kano ta yi koyi da Saudiya, saboda Saudiya tana shari'ar musulunci ta hana mata tuƙi. To daga yadda aka rubuta takardar da yadda aka tsara labarin, za ka fahimci cewa shi wanda ya rubuta takardar ma da alama ba a nan Kano yake rayuwa ba, don hatta sunayen malaman da yake ambato ba daidai yake ambato su ba, ba daidai yake ba da adireshin su ba. A ga alama ba a ma Kano yake ba, wani ne a can nesa a ɗakin sai zauna ya shirya labarin. Sannan kuma abu na biyu, cikin yadda yake quoting ɗin wasu malamai, kamar yadda ya quoting ɗin ce ai koyi da Saudiya saboda a ɗabbaka shari'a musulunci a hana mata Kano. Kaga da a hana mata tuƙi da a Kano yake, da mutum ne wanda yake ya san abin da yake yi, zai fahimci cewa Saudiya in da can mata ba sa tuƙi, yanzu suna tuƙi. Ta yaya za a yi reference da mutane da suka canza matakin su yanzu in da in ce ai koyi da su? In koyi za a yi da su shine in ma an hana a da a bar su su yi tuƙi, shine koyi da su. Waɗanda suke su ci gaba da yi, in an hana wasu a bar su su yi tuƙi, shine koyi da Saudiya. Dan yanzu shine abin da ake a Saudiya. Da can mata ba sa yin tuƙi a can saboda yadda su al'adunsu suke da yawan tsananin su wajen kula da mata da sauransu. Daga baya aka ba su dama su yi tuƙi. To kuma in zo yanzu ina cewa gwamnati ta yi koyi da Saudiya, kaga akwai kifewa. Shi kansa wanda zai tsara labarin ya nuna bai san ma me yake faruwa a Saudiya ba yanzu, bai san canje-canjen da ake samu ba a ƙasar, har da zai quoting ɗina ina cewa haka. Wasu malaman ma da yake ambata, wani ma baya ƙasar wajen kwanaki ba ma ya ƙasar, amma a cikin hadda sunansa, sunan nasa ma ba daidai aka rubuta ba. Dr. Bashir Ali Umar, Limamu Alfurqan, an faɗi sunansa ba daidai ba a cikin, an ce Ali Umar. Sannan Sheikh Abdulwahab Abdallah an kama sunansa an ce BUK. Sheikh Abdulwahab Abdallah bai karatu a BUK bai aiki a BUK bai malita a BUK ba, amma ana adireshin sa da BUK, bai ma zauna a kusa da BUK ba, bare ka ce ko makotaka ta sa ake kiransa da BUK. To wannan duk zai nuna maka cewa shi kansa wanda ya shirya labarin wani hargitsatsen mutum ne da bai san me yake ba, ba a Kano yake ba, bai san mutanen da yake so ya jingina wa labarin ba, bai kuma san me yake faruwa a duniya ba, kuma bai san ɗabi'ar su waɗanda yake magana a kansu ba. Daga ginin labarin da zubinsa da irin mutanen da aka zaɓa aka zuba a cikin labarin, za ka fahimci cewa akwai waɗanda sun damu da abin da ya faru kwanan baya na zama da aka yi da Abdul Jabbar akan irin maganganu da yake masu ciwo, masu zafi, wanda gwamnatin Kano ta ɗauki mataki akan wannan. To akwai da yawa waɗanda saboda aƙidar da suke da ita tana kama da aƙidar da shi yake so ya kafa, saboda haka sun ci ciwon abin da ya faru. So haka me za su yi? Su hargitsa tunani, su jawo mutanen duniya akan cewa ita jihar Kano wata ƙasa, wata jiha ce da ake so a ɗabbaka wani tsatsauran ra'ayi na shari'a na musulunci wanda har zai kai ga ma hana mata tuƙi. Saboda haka duniya ta yi ca akan Najeriya da Kano ita kanta. To buƙatar sa kenan, wanda kuma irin wannan buƙata, irin wannan abin, ko da za ka yi sharri to ka samu wanda ya sanya ake yin shi, amma ba wani gabo sakare irin wannan ba. To.
Saboda wannan labari ƙarya ne, baya da asasi min siha, baya da wani tushe, kanzan kurege ne, ba gaskiya ba ne. Ba wani zama da gwamnatin Kano ta yi da wasu malamai wanda aka ambata da wanda ba ambata ba. Babu wata magana da ta shafi tuƙi. Tuki za ka hana tuƙi a Kano ai wani abu ne da ba zai yi ba constitutionally, saboda ya shafi wani right na mutum. Akwai abin da gwamnati state za ta iya yi inda yana da tunani, akwai abin da kwata-kwata gwamnati state ba ta iya yin sa ba. Saboda haka wannan magana ce wacce take ba gaskiya ba, kuma tana baka irin wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa a samu wani mutum da zai yi ƙarya ta gama ko ina da ina cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. To muna faɗakarwa da jawo hankalin mutane cewa wannan ƙarya ce, kuma da alama waɗanda suke yin wannan ƙarya suna yi ne don huce haushi ga malamai na jihar Kano da suka tsaya su ga cewa ba su bar barna ta ci gaba ba, ba su bari an ta ci gaba da keta alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ba, kuma da ƙoƙarin ɓata ita kanta gwamnatin jihar Kano wadda ta ba da goyon baya ƙwarai da gaske, ta ɗauki mataki na gaggawa, ba ta ga ta bari wata fitina ta ɓarke a jihar Kano ba wata za a zo daga baya ana da na sani a kanta. Saboda haka wannan labari baya halatta mutane su ci gaba da yaɗa shi. Kuma duk sanda za a ga labari irin wannan, ya kamata a ce in gaskiya ne, muna da manya-manyan gidajen jaridu, muna da gidajen rediyo, muna gidajen talabijin, muna da jaridu na rubuce. Ya kamata a ce su suka fara yaɗa labarin, har ya shafi bil wanda za a kai majalisa, duk da cewa shi mutumin ban ma sani ba ya sanya ake yin bil da zai kafa doka, gwamna ake kaiwa ko majalisa, kuma mutane da za su rubuta bil ko a ɗan majalisa ne zai gabatar da bil na mutanen da yake wakilta. Duk bai san ƙarin tafiyar da gwamnati ba, kawai da kayi ke shirmansa a zauna ya rubuta turancinsa na banza da wofi. Saboda haka baya halatta irin waɗannan labarai da za su fito wanda ba su da source. Ba za ka ga wani gidan jarida sananne ba wanda za a iya zuwa a tambaye shi in ya haɗa labarin da ba gaskiya ba, ya aka yi ya samu labari iri kaza, wanda zai iya zuwa ya ba da haƙuri da ƙarshe. Kawai labari ne za a zauna a rubuta shi. To amma mutane saboda kifewa da rashin tunani da kuma ƙoƙarin yaɗa duk wani abin da zai jawo hankalin al'umma ko zai ja da yamutsi, da kuma ƙoƙarin a ga cewa an cimma wata mummunar manufa ta ɓoye ko ta bayyane, sai ka ga cewa irin waɗannan labaran ana ɗaukan su da gaggawa a yaɗa su, yayin da kuma abubuwa na gaskiya na kirki waɗanda za su jawo hankalin mutane zuwa ga nutsuwa, zuwa ga tsoron Allah, zuwa ga zaman lafiya, sai ka ga irin waɗannan kuma ba a damu da su ba. Saboda haka dole mutum ya yi taka tsantsan, ya san irin labarin da zai yaɗa, domin gudun kada ya shiga cikin waɗanda Allah yake cewa innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Kai ya shiga cikin waɗannan mutane da Allah yake musu wannan mummunan narko na cewa suna da azaba mai tsanani a duniya da lahira, saboda ƙoƙarin su ga sun yada wani mummunan abu a cikin al'umma. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kariya, ya tsare mana ƙasarmu, ya tsare mana jihar mu, ya tsare al'umma gaba ɗaya daga dukkan wani mai sharri mai ƙoƙarin kawo ta da zaune tsaye a cikin al'umma, wanda baya son zaman lafiya, baya son ci gaban al'umma. Allah ya mana kariya da gare shi, mun san shi ko ba mu san shi ba.
To amin summa amin. Mallam, Allah ya saka alkhairi.